Anani ce, ga tanan ga tanan ku.
‘Yan albarka, idan kuna jin daɗin tatsuniyoyin da Anti Anani take muku, ku ƙara min ƙwarin gwiwa ta hanyar danna subscribe. Kuma kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da na saka sabon tatsuniya. Na gode!
A cikin garin nisan nisan nisa, akwai wani sarki mai ‘ya'ya maza guda uku, da Munir, da Nasir, da Shuraim. Duk sun kai munzalin aure, sai dai har yanzu ba su fidda matan aure ba. Domin akwai wata al'ada a garin da ake yi kafin ‘ya'yan sarki su zaɓi matan da za su aura. Wata rana, sarkin garin wato Sarki Dauda ya tara manya-manyan garin domin su tattauna game da auren ‘ya'yan nasa. Bayan sun taru ya gaishe su, sai ya fara bayani. Ya ce, ya ku hakimaina, kamar yadda kuka sani waɗannan ‘ya'yan naku sun kai munzalin aure. Ya ku kamata a ce mun aurar da su, amma bisa al'ada kun san ba haka sakakai suke nemo matan da za su aura ba. Sabida haka zan bar komai a hannun waziri domin ya zaɓa mana lokacin da ya ga ya dace a ce an yi bikin zaɓa wa waɗannan yaran matan da za su aura. Waziri ya miƙe tsaye ya yi wa sarki godiyan wannan karamci da aka yi masa na zaɓen lokacin da za a yi bikin zaɓen matan da 'ya'yan sarki za su aura. Sannan ya ce, yana ganin lokacin da ya dace shine bayan babban sallah da ke ƙaratowa. Nan da nan sarki ya tura mutane aka je garuruwa da dama, aka je aka sanarwa da kowane sarki cewa ana gayyatan 'ya'yansu mata, wato gimbiyoyi, su zo su halarci wannan biki domin a samu masu rabo. Bayan nan sarki ya sa aka kirawo 'ya'yan nasa, ya musu albishir cewa bayan sallah za a gabatar da bikin zaɓen matan da za su aura. Amma akwai wani abu da ke faruwa fa, akwai dabi a tsakanin waɗannan 'ya'ya guda uku. Wato Yarima Munir shi ne babba, Yarima Nasir shi ke bin Yarima Munir, sannan Yarima Shuraim shi ne ƙaraminsu, wato auta kenan. To, da Yarima Munir da Yarima Nasir ba sa son ƙanin nasu, wato Yarima Shuraim. Yarima Shuraim duk da cewa shi ne ƙaraminsu, ya fi su kyau, ya fi su tausayin talakawa, musamman tsofaffi. Kuma talakawan garin nisan nisan nisa sun fi ƙaunarsa. Duk inda ya je sai son barka. Ko wani shawara ake yi mai mahimmanci, akan yi da Yarima Shuraim domin duk da ƙanƙantar shekarunsa yana da hikima. Shi ya sa Munir da Nasir suke zaton idan mahaifinsu ya rasu, shi zai hau kan karagar mulkin mahaifinsu. Sabida haka suka bi suka tsane shi. Kullum a cikin ƙulle-ƙulle suke yadda za su kada shi. To dai da mahaifinsu ya ba su wannan labarin na zaɓen matan da za su aura, sai suka fara ƙulle-ƙullen yadda za su yi su kunyatar da shi a wannan biki. Sai suka je gidan bokanya suka ba ta labarin abin da ya kawo su, wato suna son su kunyatar da ƙaninsu wato Yarima Shuraim. Bokanya ta ce to babu matsala, in dai damuwarsu kenan su je. Ta yi musu alkawarin cewa Shuraim zai ji kunya, kowa ma sai ya masa dariya. Suka yi ta jin daɗi, suka yi mata godiya suka tafi. Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A kwana a tashi, lokacin bikin zaɓen matan da 'ya'yan sarki za su aura ya zo. Ana kiɗi ana rawa, mutane sun taru sun yi maƙil a tsakiyar gari. Ga sarki yana zaune yana kallo. Manya-manyan mutanen gari su ma kowa na zazzaune. Mai busa ya ɗauko ƙaho ya busa, mutane suka yi shewa, sannan ya fara gabatar da jawabi. Ya ce, ya ku jama'ar garin nisan nisan nisa, Allah ya kawo mu bikin al'ada, wato bikin zaɓen gimbiyoyin da 'ya'yan sarki za su aura. Ga gimbiyoyi nan 'ya'yan sarakai sun zo wannan gari namu mai albarka. Bisa ga al'ada, kowane yarima zai harba kibiya sama ne. Wannan kibiya za ta tashi sama fir, yayin da su kuma gimbiyoyin nan za su jeru ras. To, duk gimbiyar da kibiyar nan ta sauka a gabanta, ita wannan yarima za ta aura. Sarki ya tashi ya ce, to, a cikin gimbiyoyin nan akwai wacce mahaifinta ya tilasta mata zuwa nan? Kowacce ta yi shiru, alama da ke nuni cewa babu wanda aka yi wa dole. Sarki ya ce, to tun da haka ne, bismillah. Yarima Munir, kai za ka fara. Yarima Munir ya matso gaba, ya harba kibiyarsa, kibiya ta yi sama fuu. Da kibiya ta sako, sai ta dira a gaban gimbiya Maryama. Yarima Munir ya yi murna ƙwarai domin gimbiyarsa kyakkyawa ce.
Mutane suka yi tafi suka yi shewa, sai aka zo kan Yarima Nasir. Shi ma ya harba tasa kibiyar, ta yi lu ta dira a gaban Gimbiya Samira. Shi ma Yarima Nasir ya yi murna ƙwarai, domin ita ma kyakkyawa ce. Mutane suka yi shewa, aka yi ta tafi, sai aka zo kan Yarima Shuraim. Shi kafin ya harba tasa kibiyar, sai da ya juya ya gaida mahaifinsu, sannan ya juya ya harba tasa kibiyar. Yana harbawa, ita kuma wannan bokanyar tana tsaye a gefe ɗaya tana dariyar mugunta. Ta ɗaga wani ɗan tsinke a hannunta. Kibiyar da Yarima Shuraim ya harba kuwa
ta yi ta yawo a sama.
Da ta tashi saukowa, kawai sai ta sauka a daji. Ta caki wata bishiya, sai wata tsuntsuwa ta sauka akan kibiyar. Tirƙa shi. Yayyansa kuwa Yarima Munir da Yarima Nasir suka fashe da dariyar mugunta. Aka shiga daji ana ta neman inda kibiya ta sauka. Sai aka ganta a jikin bishiya, ga 'yar tsuntsuwa ta sauka akan bishiyar. Mutanen gari kuwa suka yi ta gulma, kowa na ta faɗin albarkacin bakinsa. Kawai sai Yarima Munir ya ce ai kuwa babu makawa, sai dai Yarima Shuraim ya auri wannan tsuntsuwa. Sarki ya fusata ya ce ina, ba zai yiwu ba, sam ba zan lamunci haka ba. Yarima Munir ya ce ranka ya daɗe, kar ka manta fa cewa wannan abu ba da ka kawai muke yi ba, al'adar mu ce. Kuma kowa na gani, kar fa mutane su koma gefe suna yi da kai. Sarki ya ce sam bai san zance ba, ɗansa ba zai auri tsuntsuwa ba. Sai Yarima Shuraim ya ce baba, Allah ya ja da ranka, kar ka damu. Zan kasance da 'yar tsuntsuwan nan har ƙarshen rayuwata. Duk da ba zan aure ta ba, domin hakan ba daidai ba ne. Hakanan ba zan auri kowa a madadinta ba. Baba, Baba, ba zan zuba ido in ga mutane suna yi da kai ba, ko kuma na yi abin da zai taɓa martabar masarautarmu.
Wai ni kaɗai ce nake jin wani awful smell a kicin ɗina, musamman duk sanda na yi amfani da yeast? Don't get me wrong, ba wai ina nufin wari ba, duk sanda na yi fanke sai na kwana na wuni ina jin wannan smell ɗin, and to be honest, I do not like it.
Yau dai da abin ya ishe ni na ɗauko package ɗin da Riza Scents ta aiko min da shi. Poshka Jiji, Fardace, Malikal Oud, Amfari, Hawi, Enchanted, ga Arab Oud Kabasa spray. Ruwan ido na rasa wanne zan ƙona, amma kun ga Fardacen nan? Subhanallah. I'm not even exaggerating, but the smell is out of this world.
Ba ɗaya in gaya muku na bi na ƙoƙƙona turarukan nan, kun ji ƙanshi? Tun da nake ban taɓa jin ƙanshin turaren da ya kwanta min a rai kamar wannan package ɗin na Riza Scents ba. Da na shafa Enchanted ɗin nan ku a jikina, na ce Anani Tasty Treats, a taste of happiness, ita kuma Riza Scents, a smell of happiness.
Tunda al'adar mu ce haka, haka zan haƙura na zauna da tsuntsuwar nan. Shi kenan kuwa ya ɗauki tsuntsuwarsa suka tafi gida. Su kuma yayyinsa kowanne aka ɗaura masa aure da gimbiyarsa. Su sai su saka gimbiyoyinsu a keken doki sai ta zaga gari da su. Shi kuma Yarima Shuraim sai ya ɗora tsuntsuwarsa a kafaɗa, ko ina zai je da ita yake zuwa. Mutanen gari suka yi ta masa dariya, duk inda ka je zancensa ake yi. Tun yana haƙuri har ya zo ya fara jin kunya. Sai ya yanke shawarar cewa zai dinga barinta a gida. Zai daina yawo da ita. Wata rana zai fita, sai ya ajiye tsuntsuwar nan a ɗaki. Ya kalle ta ya ce, ‘yar tsuntsuwa, ki yi haƙuri, yau dai gaskiya ba zan fita da ke ba. Ya ce, ki yi haƙuri fa idan na ɓata miki rai, amma kunya nake ji, ba zan iya dinga fita da ke ba. Ki ɗan zauna a nan ke ma ki harkokinki, ni ma in fita in yi nawa harkokin. Shi kenan kuwa ya yi tafiyarsa, ya tafi bakin kogi domin ya je ya huta. Sai dai yana zaune ne a can, sai ya hango wata kyakkyawar budurwa. Wannan budurwa dai tun da yake bai taɓa ganin kyakkyawa kamar ta ba. Son kowa, ƙin wanda ya rasa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya yi maza ya ƙarasa inda take, ya gaishe ta. Ya yi ta mata magana, amma da ƙyar take iya buɗe baki tana ba shi ansa, idanunta duk sun cika da hawaye. Ya nemi ya san menene damuwarta, ita kuwa ba ta cewa mm, ba ta cewa mm, kawai dai idanunta dai sun cika da hawaye. Daga ƙarshe dai kawai sai ta juya ta zura da gudu, ta yi tafiyarta. Shi kuma da ya koma gida a wannan dare, ya kasa bacci, sai tunani yake, to daman akwai wannan a cikin wannan garin, me yasa ban taɓa ganin ta ba? Kai, amma wannan yarinyar kyakkyawa ce. Tsuntsuwar ma da ya ajiye a ɗaki ko kallonta bai yi ba, kawai dai yana ta tunani, yana magana shi shi kaɗai. Ca ike to, ko dai ita ma 'yar sarki ce. To 'yar sarkin wani garin?
Ya aka yi ba mu taɓa cin karo da ita ba? Washe gari kuwa yammaci na yi ya kuma ajiye tsuntsuwar nan ya bata haƙuri. Ya zura kwa bai tsaya a ko'ina ba sai a bakin wannan ruwan. Yana burin ya ga wannan kyakkyawar budurwar. Ai kuwa burinsa ya cika domin ya ganta nan a zaune. Ta zauna ita kaɗai abinta. Bai wata wata ba ya sake ƙarasawa inda take. Ya ci gaba da yi mata tambayoyi yana cewa, ni fa jiya baki gaya min sunanki ba, kuma baki gaya min mecece damuwarki ba. Ke 'yar sarki ce? Idan ke 'yar sarki ce, ke 'yar sarkin wane gari ne? Me yasa da aka yi taron bikin zaɓa wa 'ya'yan sarki matan aure baki zo ba? Iye, ki buɗe baki mai ki min magana. Ko na miki wani laifi ne? Me yasa ba kya bani ansa? Idanunta suka daɗa cikowa da hawaye, sannan ta buɗe baki ta ce, sunana Gimbiya Sailuba. Ya ce, Gimbiya Sailuba, lallai Gimbiya Sailuba ke kyakkyawa ce, ina son ki aure ni. Idanunta suka sake cikowa da hawaye. Ta ce, a'a, kana da tsuntsuwa fa a cikin rayuwarka, kuma ka riga ka ce ba za ka auri wata a madadinta ba. Buɗan bakinsa ya ce, haba ke kuwa, wannan fa wani mummunan ƙaddara ne. Ta ya za a yi a ce mutum ya yi rayuwa da tsuntsuwa? Kar ki damu da wannan, ni dai ina son ki da aure, kuma zan je in sanarwa da iyayena domin a ɗaura mana aure. Idanunta suka sake cikowa da hawaye, sai ta ce, a'a, kafin nan ka yi min alkawari cewa za ka ɗauki wannan tsuntsuwa ka mai da ita inda ka ganta. Idan ka mai da ita can, to shi kenan na yadda sai a ɗaura mana aure. Ya ce, to, in dai wannan ne baki da damuwa, yanzun nan kuwa ba zan yi wata wata ba, zan je in mai da ita. Yana faɗin haka kuwa Gimbiya Sailuba ta juya ta ruga a guje, tana gudu tana kuka. A daren wannan ranar kuwa, Yarima Shuraim ya ɗauki wannan tsuntsuwa ya shiga da ita cikin daji. Ya je bakin bishiyar nan inda kibiyarsa ta sauka har tsuntsuwar ta zauna a bakin kibiyar. Ya kwa ajiye ta akan reshen bishiyar. Sai dai yana ajiye ta kuwa sai ga wani haske wul, hasken da ya disasar masa da ido. Yana buɗe idanunsa sai ya ga wannan kyakkyawar gimbiyar a gabansa, wato Gimbiya Sailuba. A cikin mamaki ya ce, Gimbiya Sailuba, me kike yi a nan? Me yasa kika biyo ni cikin wannan ƙungurmin dajin haka? Ba kya jin tsoro? Ta ce, kai ma ba ka da daban da sauran mutane. Na ɗauka kai na musamman ne, na ɗauka kai ɗan amana ne wanda zai cika alkawari, ashe dukkan warja ce. Yarima Shuraim ya ce, ban gane ba, me kike nufi? Ko dai ke ce wannan tsuntsuwar? Sai ta ce, ƙwarai, ni ce nan na rikida na zama tsuntsuwa domin in jarraba ka, in jarraba ƙoƙarinka. Sai gashi baka cinye wannan jarrabawar ba. Wato kenan ka kawo ni nan ka ajiye ni, za ka koma ka auri kyakkyawar gimbiya. To shi kenan, ka yi wa kanka asara. Duk da dai na san ba zai yiwu a ce ɗan adam ya zauna ya yi rayuwarsa da tsuntsuwa ba. Amma ban yi tsammanin cewa za ka yarda har ka kawo ni cikin dajin nan ka ajiye ni ka tafi ba. Tunda baka cinye wannan jarabawar ba, ka rasa ni har abada, ka ga tafiyata. Tana gama faɗan haka kuwa sai ta rikida ta koma tsuntsuwa, ta shige cikin wani kogo a cikin wannan bishiyar. Shi kuwa Yarima Shuraim ya dinga kuka, ya durƙusa a bakin bishiyar nan yana ta kuka yana, ki yafe min gimbiya, ki yafe min, na yi kuskure, tabbas ban cika alkawari ba, amma ki yafe min, tuba nake. Amma ina, abin da ya faru ya riga ya faru. Ita dai tsuntsuwa bata fito ba. To fa shi kuma Yarima Shuraim ya ƙi barin bakin wannan bishiyar sai da ya kwana da kwanaki a gurin, babu ci, babu sha, babu wanka. Ba abin da yake yi sai kuka yana cewa, ki yafe min, ki yafe min, na karɓi kuskure na, tabbas ban kyauta ba, amma ina neman afuwarki, ki yafe min gimbiya. A rana ta bakwai, Yarima dai yana nan yana ta kuka, babu ji babu ƙaƙƙautawa, babu dare babu rana, ya kusan ma ƙarasawa domin babu abinci babu ruwa, kawai abu ɗaya kawai yake faɗi, ki yafe min, ki yafe min. Kawai sai wannan tsuntsuwa ta fito fur ta sake rikida ta koma Gimbiya Sailuba. Ta ce, lallai ka cinye wannan jarabawar, domin ban taɓa tsammanin za ka zauna a bakin bishiyar nan har na tsawon wannan kwanakin kana neman yafiya ba. To in dai ni ce, na yafe maka kuma na yadda zan aure ka. Amma fa akwai wata a ƙasa. Yarima Shuraim ya ji daɗi, ya yi mata godiya, sannan ya ce, menene gimbiya? Sai ta ba shi labarin 'yan uwansa, ta ba shi labarin abin da suka aikata domin su kunyatar da shi. Ta ba su labarin yadda suka je gurin bokanya, suka je suka ce a kunyatar da shi. Ta dalilin haka ne ma ita ta rikida ta zama tsuntsuwa domin ta zo ta zama sahibarsa. Ran Yarima Shuraim ya ɓaci matuƙa, ya ɗau alwashin sai ya je ya sanarwa da mahaifinsu kuma ya tunkare su.
Sai ta ce, kash, idan da za ka ji tatawa, da ka ƙyale su kawai. Idan za ka ji tatawa, ba zan so ma ka yi rayuwa a cikin 'yan uwanka da ba sa son ka ba. Saboda haka bayan ɗaurin aurenmu, ka zo mu tafi can wani garin, mu je mu ci gaba da rayuwarmu, su kuma mu bar su da halinsu. Haka aka yi, aka ɗaura auren Yarima Shuraim da gimbiyarsa, wato kyakkyawar gimbiyan nan, wato Gimbiya Sailuba. 'Yan albarka, wani fata za ku yi wa amarya da ango a cikin comment? Ina jiran amsoshinku. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.